Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a cikin shaƙaƙƙiyar muryarta tana kuka take faɗin a tafi da mu gidansu, inda za a haɗu a yi last respect ga mamacin a can. Sai da ya ɗan yi magana da ita kafin ya zo ya shiga mota muka ɗauki hanya zuwa gidan mahaifin Mary ɗin. Gidan yana maƙe da ire-irensu, sai dai akwai musulmai da ke da ɗan alaƙa da su a gurin, sai dai ba mu fi yawa, ba mu fi 'yan tsiraru ba a gurin. Mary ta ba mu lokacinta sosai a wurin, ko da tana da ciki dai ta ɓoye mana hakan, don duk abin da na zata za ta yi mana ba ta yi shi ba a gurin. Ko da tana ciki da mu ta ɓoye mana hakan, don duk abin da na zata za ta yi mana ba ta yi shi ba a gurin. Sai na danganta al'amarin da ƙarfin addu'a ya kai ga hakan, don a yadda Mary take jin zafi na a ranta. Tana ganin ni ce na shigo rayuwarsu na raba farin cikin da ke yaɓa a tsakaninsu. Ina ƙoƙarin raba jin daɗinsu ko ma na raba ɗin. Mary sam ba ta yarda da sharing ɗin miji a tsakanin mataye ba, don hakan ne ko da ya tafi wurinsu suke kwasar rikici kafin su ɗan daidaita. Wani zubin haka zai je ya koma ba tare da komai ya wakana a tsakaninsu ba, wanda hakan har ya fara bin jikin shi, ya fara rashin jin daɗin mu'amala da Mary ɗin ta ko'ina a yanzu. Ba mu jima ba don mutanen da suka fara fahimtar mu su waye ga Mary ɗin, don gulma yana tashi ana kuskus tare da zubo mana ido. Wanda mahaifiyar Mary ɗin ne ta bar baƙin cikin da ke damunsu na rashin mijinta. Ta ɗauko kishi ta saka a ranta, tana ji kamar ta yi poisoning ɗinmu da ni da yarana a gurin. Gani yadda uwar ke son mana rashin mutunci ne ya sa Mary kiranta ɗaki tana ja mata kunne a kanmu, kan kada ta yarda ta nuna mana wani halin da bai dace ba. Ko ma meye a yanzu na gama mata komai, tunda har na iya zuwa taya ta baƙin cikin binne mahaifinta, wanda suke ɗaukar hakan da sai masoyinka ne zai ma haka. Ko ruwansu ba mu yarda mun sha a gurin ba, komai aka ba mu ba wanda muka kalla a gurin. Inda na ƙara gode wa Allah shine yarana ba su da ɗaukar ido irin na wasu yara, komai bai fiye shiga ransu ba. A lokaci guda na ba su tarbiyyar kada su karɓi abu a hannun kowa, ko da an ba su sai su girgiza ma kai alamun ba sa so. Da haka muka yi sallama muka bar gidan zuwa masaukinmu, don a ranar za mu koma London. Za mu bar yaya a nan don mun gama abin da ya kawo mu ƙasar US. Taka a hankali mama, za ki iya insha Allah. Aliyu ne ke wannan magana yana riƙe da hannun mama da ke ƙoƙarin tashi tsaye daga saman gado. Sai dai duk ƙoƙarinta ta kasa tashi yadda suke so. Matsalar daga mahaɗar ƙashin joint ɗinta na ƙafarta ne ya goce. Komawa ta ta zauna tana rintse idanuwanta saboda zafi da raɗaɗin da take ji har cikin rayuwarta. A duk lokacin da ta yi yunƙurin tashi tsaye kamar yadda ake son ta miƙe. Ido a rufe tana sauke ajiyar zuciya tare da tunanin sanadin hakan a gare ta. Ga ‘yarta Nafisa da ita ma tana fa. Ga ‘yarta Nafisa da ita ma take fama da jikinta, duk sanadin su Sabuwa da ‘yarta. Mutanen da ta ɗauko ta saka a cikin ahalinta don kawai su ma a ci arzikin ɗanta da su saboda zumunci. Ido ta ƙara rufewa lokaci guda tana mai ƙara jin zafin sa a ranta, gashi Aliyu ya zo mata da labarin Samira tana nan gidan ɗan nata zaune. Hankali kwance har da ƙoƙarin kafa dokar ba za ta sake zama da Hajiyan ba a fat ɗinta. Sai dai a buɗe mata ɗayan fat ɗin ta zauna har in tana son zama a gida. Kuma daddyn ya yarda da hakan da suka buƙata a cikin sharaɗinsu tun a wurin 'yan sanda kafin a sallame su. Jin wannan labarin da ɗan nata ya zo mata da shi ne ya matuƙar baƙanta ran Hajiya, take jin kamar ta tashi ta same su a gidan. A yi duk abin da za a yi, sai dai ba halin hakan gare ta yanzu. Dan ko tsaye ba ta iya miƙewa, dole sai likita ya zo an ƙara duba lafiyarta. An san inda matsalar yake a jikinta. Ganin halin da mahaifiyar tasu take ciki har tsawon sati ya sa Aliyu ya kira 'yan uwan shi ya faɗa musu halin da mahaifiyar tasu take a ciki. Mun dawo a gajiye ana lafta ruwan sama muka shigo gida a gajiye. Mariya ta gama tanadar mana abin da za mu ci a gidan idan mun dawo kafin mu tafi. Da haka momin ɗin shi kawai ta yi ta ba yaran da su suka zauna ci. Yayin da ni nake ɗakina ina ramuwar sallar da ke kaina.
Wayata da na bari a falo ne yake ta tsuwa, Fauziya ta kawo min ɗakin. Mama ce a lokacin na ɗauka muna gaisawa nake faɗa mata zancen tafiyar mu, ta ce duk da dai hakan yana da kyau, sai dai makomar shi ga addini ne ban sani ba. Mami, yaya zan yi tunda rayuwana yana sarke da nasu? Yanzu ko da ban je ba don wannan ba, zan tafi kan wani dalili na daban watan wata rana ai. Ta ce Allah ya sawwaƙa. Dama dalilin kiranki shine ki shaida wa mijinki cewa mahaifiyar shi fa tana jin jikinta. Da haka yayi gaggawa zuwa duba ta don Allah. Yau mun je duba ta don da ƙyar Alhaji ya bar muka tafi, duk da na fahimci Hajiya Maryam kamar ta riga da ta tafi da farko. Mun samu Hajiya tana mai jin jikinta sosai wallahi, don ko motsawa ba ta iyawa. Don jikin ya yi tsami sosai, gaskiya abin gwanin ban tausayi. Ga Alhaji ya yi fushi sosai da wannan lamarin, ya hana kowa zuwa dubanta daga ɓangaren shi. Haka ita ma Nafisa kanta ya bugu sosai, ya hau yana ba ta matsala. Inna lillahi na faɗi tare da Inna lillahi na ce tare da faɗin kenan ba a ɗauki wani mataki a kansu ba ne mamu. Ban san me suke ciki da zancen su ba, don na dawo na samu wannan matsalar da ya riga da ya faru ne. Na ce yayan yana can, mun bar shi wurin Mary, ni da yara da Mariya kawai muka dawo. Mun ɗan jima da mama muna zancen faɗin su Hajiya ɗin, ƙarshe dai muka yi sallama. A lokacin ne na fito falo wurin yarana, har lokacin suna cin abinci ba su ƙare ba. Zama ne na ɗan taɓa kafin na ƙarasa, yaya ya kira layi na ya ji saukar mu. Bayan mun gaisa da shi ne nake faɗa mai saƙon mami, ya ce Aliyu ya kira ni ya shaida min halin da ake ciki. Gobe zan dawo nan zuwa dare sai in tafi. Allah ya ba su lafiya na ce, ya amsa da amin cikin yanayin rashin jin daɗi a ran shi a lokacin. Sai bayan na gama waya nake ba su Fauziya da Mariya labarin abin da ke faruwa a gida da Hajiyar nasu. Yaya ya dawo ya ɗauki wasu takardu ya tafi da yamma zuwa duba mahaifiyar shi, inda ya je ya samu abin babu daɗi a gare su, don Hajiya tana jin jiki sosai a lokacin. Yana zuwa dole ya sa aka sauya mata asibiti don halin da ya same ta a ciki na jin jiki sosai. Alhamdulillah, don kuɗi ya kashe shi sosai a gurin aka samu gano inda matsalar yake sosai, don haka sai a hankali sauƙi zai dinga shiga. A gidan shi kuma tun da ya iso Samira ta fara fargabar abin da zai faru tsakanin shi, don bata san irin matakin da zai ɗauka ba akan hakan da ya faru tsakanin ta da mahaifiyar shi har sista ɗin shi Nafisa. Uwa ta kira tana shaida mata zuwan nashi a cikin tashin hankali da damuwa. Dan ita dai ta san korarta zai yi kawai a gidan. Uwar ta ja wani dogon tsaki tana faɗin wannan shashancin baka da kike yi. Ya kore ki mana, idan kora banza ne ai yadda kika ga ubansa ya yi shi ma hakan zan yi, don ba zan kashe kuɗin banza a nan ba. Ke dai abin da nake so da ke yanzu shine ki mai da himma wurin ganin ya ci ya sha abubuwan da muka karɓa da sunan shi. Ta karɓa da to Umma, don samun ƙarfin gwiwa da ta yi gun mahaifiyar nata. Ta ji wani dakewa ya zo mata a lokaci guda. Sai dai duk yadda ta yi ƙoƙarin ganin ya ci ko ya sha daga gare ta ba ta samu hakan ba, don ko ganin shi ma ya yi mata wuya a gidan. Don haka ta ɗauko dabarar barin abincin ga 'yan aikin shi, ita ala dole sai ya ci abincin. Suka haɗa da sunan shi ɗin don su samu kanshi yadda suke so, tunda mahaifiyar shi ta kasa juya shi yadda suka zata. Jin shiru ya sa ta ɗauka ya ci abincin da take ajiye mai a hankali. Da haka ba wani matsalar da za ta samu daga gare shi, kamar yadda Daddy shi ma bai iya ɗaukar mataki a kansu ba. Umar suna zaune a gaban mahaifinsu, dukkanin suna tattaunawa dangane da matsalar mahaifiyar tasu kan abin da ya faru. Dan rayukansu duk a ɓace yake bisa ga halin da suka samu Hajiyan tasu a ciki na tsananin jin jiki a lokacin. Sai da kawu ɗin ya nuna musu rashin yadda su suka ɗauki wani mataki a wannan lokacin. Don a cewar shi ba a ɗaukar mataki irin haka cikin ɓacin rai. Sai yayin da mutum ya gama nazarin abin da yake son a ɗauki mataki a kan nasa ɗin, ko abokin gaban naka ya gama kwantar da hankalin shi da kai. Wannan magana na kawu ya ɗan saka zukatansu sanyi, don su da farko sun ɗauka saboda abin da mama ɗin ta yi wa kawu ne ya sa ya ce Samira da uwarta a sake su a police station. Sai yanzu suka gane sanyin rai ne kawai irin na mahaifinsu ya sa ya yanke wannan hukuncin gare su. Kulawar da Hajiya ta samu a yanzu ya sa sauƙin da take samu yana ƙara wanzuwa a jikinta. Har ya kai yanzu tana iya ɗan miƙewa da kanta ba tare da an riƙe ta ba kamar farko. Duk da Hajiya na kwance hakan bai hana ta aikata wasu daga cikin halayyarta ba.
Munana. Don ranar da Amma ta ɗan samu ƙarfin zuwa duba ta a inda aka mai da ita, ta matsa sai an kai ta ga Hajiya. Suna zuwa ba su dawo a cikin daɗin rai ba, don can ta shiga sakar musu habaici. Wai an so a ga bayanta Allah bai nufa ba. Ga shi ɗiyanta sun mata gata ba ta kai ga halaka ba. Sai Mama Hadiya ne duk da wani ɗin da Amma ke mata da ido da kai. Ta ba ta amsa tana faɗin, banda abinki Jummai, wa zai tsaya ɗaukar wa kanshi nauyi a kanki? Kowa tasa ta ishe shi yanzu. Faɗuwar ki ai da abin da ya faru tsakaninku da Sabuwa, wannan matsalar ki ce ke da su, don mu ba abin da ya shafe mu a cikin zancen ku, domin kun fi kusa ai ke da su. Matar da kika zaɓi ki faranta ranta da na ‘yarta, kika iya barin ɗakin aurenki da yaranki don ita, don ta baki wannan goron. Don ta baki wannan goron har za mu tsaya baƙin ciki kan hakan? Ai mu ba mu ga abin da ta yi miki ba da zai sa mu ji daɗin hakan. Tukunnan ai yanzu kuka fara nuna wa duniya nau'in taku kalar soyayyar wa juna, don yanzu aka fara wasan a tsakaninku. Amma ta gargaɗi Mama Hadiya suka bar ɗakin. Hajiya tana jidali wai ai dama ta san ba gaisuwar Allah da Annabi ya kawo su ba. An zo ne a samu abin faɗa. Tun wannan lokacin kawu ya hana kowa daga cikin iyalan shi zuwa a ƙara duba jikinta, sai hakan ya yi mata zafi kuma. Salma ta zo gidan don ta gana da ‘yan uwanta maza kan zancen komawar mahaifiyarsu gida. Don a yadda suke so daga asibiti Hajiya ta koma ɗakinta a gidan kawu. Sai da ta gama maganar ta Habib ya ce, Salma kenan, ina ganin ke ce kika damu da hakan. Dan ita mama wannan zaman da kuma abin da ya faru tsakaninta da Hajiya Sabuwa kamar bai dame ta ba. Dan jiya jiyan nan ta gama ci wasu Amma mutunci kan kawai sun tafi gaida ita asibiti, yanzu kuma yau ƙorafi take akan matanmu babu ko ɗaya da ya zo gaida ita, wai kamar ba ta da gata. Duk zancen su Umar bai saka baki a ciki ba, sai can da ya ji sun yi shiru yake faɗin. Ban ɗauka har yanzu mama za ta saduda da halayenta ba gaskiya. Yadda mama take wa Amma ta san cewa ita ce mahaifiyar Dadi, amma take rufe ido tana ci mata mutunci. Dadi da Amma suna haƙuri da hakan. Yau gashi Allah da ikonsa an fara samun wacce za ta rama hakan daga kuma zaɓinta. Sai yanzu nake ƙara gane me Dadi ke nufi da rashin ɗaukar mataki akan waɗannan mutanen ashe. Sanin halin mama ya saka Dadi yin hakan da hana ni ni kaina ɗaukar wani mataki gare su, duk da ya san girman abin da suka aikata a gare ni. Amma ya tilasta min barin su su zauna min a gida. Aliyu ya karɓe da faɗin, wannan matakin da ka ɗauka ya yi daidai a yanzu. Ba dai gidan ba ne, sai su zauna, idan gidan za su aura. Za su ɗauki mataki nan gaba don ba kunya ne gare su ba. A lokacin ya kamata a ba su amsa. Habib ya faɗa. Habib ya faɗa haka ɗin, ke Salma ki koma ki ƙara haƙuri har lokacin da mama za ta dawo gida. Na san lokacin za su so sanin matsayin ‘yarsu a gidan nan. Ni dai da ni ne yanzu da an gama tsakanina da su, ko da Dadi ya hana ni ɗaukar mataki a yanzu, ya zama dole gare ni in ɗauka ko da a ɓoye ne. Murmushi Umar yana kwantar da kai ga kujera tare da lumshe idon shi, yana jin zafin irin yadda ‘yan uwan shi ke ji game da magana. Salma ce ta kawar da shirin falon da cewa sai maganar Nafisa. Dan Dadi ya yi fushi da zaman ta nan gurin maman da ta yi tun dawowar ta ƙasar nan sosai. Dole ya fushi don sam ba su yi tunani ba daga ita har mama ɗin da ta bar ta a nan. Tunda Nura ma Dadi bai bar shi ya biyo mama ɗin nan ba. Ai Habib ne ke magana. Eh, haka ne gaskiya, da lokacin da na zo mun yi wannan magana da Dadi kan zaman ta wurin mama. Ya nuna min ɓacin ran shi kan hakan sosai ranar. Yanzu shi Nura gurin wa yake zaune? Umar ya tambaya cikin kulawa tare da buɗe idanuwan shi ga ‘yan uwan nasa a lokacin. Yana gun maman twins tunda ta dawo da farko. Da farko a gurin maman su Ikilima yake, sai fitina ya dinga afkuwa a tsakanin shi da yaranta. A cikin hakan ya koma gun Amma. Dawowar maman twins ɗin ya ce a gurinta yake yanzu. Idon shi ya lumshe yayin da Ali yake faɗin you see zai ci gaba da magana. Takun takalman da suka ji ne ya dakatar da su da maganar da ya niyyar yi a lokacin. Gaba ɗayansu ido suka saka wa Samira da ta shigo cikin wani taku. Tana rangwaɗa har ta kawo gare su. Kuna nan ashe, sannun ku da zuwa. Sai Aliyu ne da Salma suka amsa. Habib kam waya ya ɗauka yana dubawa a lokacin kamar bai san ta zo gurin ba. A kawo muku abin taɓawa ne? Ta ce tana kallon inda Umar ɗin yake zaune.
Idan baƙo ta zo gidanka sai ka tambaye shi ka ba shi ruwa. Idan baƙo ya zo gidanka sai ka tambaye shi ka ba shi ruwa? Habib ya amsa mata a gasale. Ba haka ba ne, kawai na ga kamar har kun sha a nan ne ya sa na tambaya. Ki bar shi, duk a ƙoshe muke. Ta ɗan taka zuwa gefen kujerar da Umar ɗin yake zaune da niyyar zama a hannun kujerar, da sauri ya ɗaga yana faɗin, "Za mu iya tafiya yanzu Salma, mu je mu sauke ki asibiti, daga can mu duba mama kan mu tafi." Yake faɗi a daidai lokacin da Samira ta iso gurin. Tsayawa ta yi tana mai bin shi da kallo, kowa na falon ya fahimci me yasa ya yi hakan a lokacin. Wani kallon banza Habib ya bi ta da shi lokacin da yake kwasar wayar shi saman tebur ɗin. Har suka fice tana bin su da kallo, ranta yi bala'in ɓaci da diskatan da ya yi a gaban 'yan uwan shi ɗin. Wayarta da ke hannunta ta ɗauka tana duba lambar mahaifiyarta, ta kira take faɗa mata abin da ya faru. Ba ta kai ƙarshe ba uwar ta hau ta da sababi tana faɗin, "Ke tafi can Samira, ina ban mamaki da har yanzu kika kasa juya wannan sokon mijin naki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.